الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يهتدي إليها إلا كل منيب سالك. والصلاة والسلام على آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الذين رأوا وجهه المنير واقتسبوا من نوره المبين. أما بعد، أيها الحضرة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya tabbata ga Ubangijin mu talikai, Ubangijin mu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ke hajiye komar mahajiyansa, wanda cikin ganin damansa ya tara mu wanga bigiri mai albarka a cikin lokaci mai albarka tare da jama'a masu albarka, ba don komar ba face don mu tunasar da juna game da addininmu da ibadanmu da rayuwanmu da tarikanmu da muke ciki na yau da kullum. Muna gode wa Allah, sa'an nan muna dada godiya zuwa ga manya-manyan malumanmu da suke kewaye da mu nan baki ɗaya, da 'yan uwa da suke sauraron mu, waɗanda ke tare da mu wanga bigiri, da waɗanda abin magana ke kai ga kunnuwansu baki ɗaya, unguwan nan baki ɗaya, manya-manyan bayin Allah da ke cikinta. Bayan neman izini, muna ƙara gabatar muku da gaisuwa ta aminci ta musulunci. Muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maudu'i da aka ce mu yi zance a kai ita ce taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawan tabi'a. Waɗannan ababa guda biyu ne waɗanda ke riƙe da mutum a rayuwarsa. Su ke riƙe da kai, in kuma ka riƙa su da kyau, to rayuwarka za ta yi kyau a nan duniya, kuma Ubangijinmu Allah zai yarda da kai in ka je kiyama. In ka riƙa ɗaya ka bar ɗayan nan, to baka tsira ba. Kenan taqwallah, tsoron Allah, sai ka riƙa ta. Ita tsoron Allah mai ake nufi da ita? Maluma suka ce ita ce imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi, kwatanta umarni na Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ka aikata, sa'an nan kuma ka nisanta ga barin ababa da yake an hane ka. Wasu maluma suka ce in an ce taqwallah shine Allah yaraka haisu nahaka wa Allah yafqidaka haisu amarak. Wai kada ka bar Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ganka inda ya ce kada ka tafi, kada kuma ka bar a rasa ka inda aka ce ka tafi. Inda Allah ya ce kada ka tafi, kada ka je nan. Inda kuma Allah ke son ka tafi, to ka bar a ganka nan. Misali, wannan zama da muka yi, irin zaman nan ake son ka zo a ganka. Kishiyan wannan zama ba a son ka tafi wurin. To in ka zo nan ka rabu da can, kana cikin waɗanda yake suka tsoraci Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ma'anar tsoron Allah kenan. Sa'an nan da husnul khuluq, kyawawan tabi'u. Muka ce in ka riƙa ɗayan nan ka bar ɗayan nan, baka tsira ba. Saboda ba ka samun yadda kake so a duniyanka da lahiranka sai in ka kiyaye wasu hakkoki guda biyu. Hakki na Allah da ke kanka, Tsakaninka da mutane. In ka kiyaye hakkin Allah, ibadunka na yau da kullum, sallanka, azuminka, zakkanka inda hali, hajinka, ka kiyaye waɗannan hakkoki baki ɗaya, to baka kare ba. Yana zama wajibi a kanka ka kare hakkinka tsakaninka da mutane. Hakkin mutane a kanka ka kare. Ko yaya za ka kare hakkin Allah? In kai da mutane akwai matsala, to kana da tambaya gaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ka zama muflis kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi tashin alkiyama, kaga ga mutum na tafiya za shi shiga aljanna, sai a ce a sayar da shi saboda akwai tambaya a kansa. Za a dakatar da shi, sai ya ga wata doguwar layi na mutane waɗanda yake ya ci zarafinsu, ya ci hakkinsu, sun yi layi, sun yi sahu, sun zo karɓan hakkokinsu a wurin wanga bawan Allah. Ayyukan alkhairi da ya aikata, yanzu da yake in phone ka tare mutum lungu ka ƙwace, kiyama fa ba phone, wando da riga ba shi nan balle phone. Za a tare ka a ce hakkinsu da ke kanka ka ba su, kuma abin da ka karɓe a hannunsu ba shi nan balle ka ba su. Ayyukanka na alkhairi da ka aikata shi za a rinka ɗeba ana ba waɗannan bayan Allah da ka tauye hakkinsu. A ɗibi a ba su, a ɗibi a ba su, har a zo ayyukanka na alkhairi baki ɗaya sun kare. Yanzu ga sauran jama'a suna nan baka biya su hakkinsu ba, kuma ga shi nan ayyukan ladanka sun kare. Yanzu ya za a yi? Sai a koma su nasu laifuffuka da suka yi da kurakuransu, sai a rinka ɗebowa ana dora maka. Ka je da lada, ga karan ka kare da zunubai, za ka je ka hadu da azaban Allah. Ubangijinmu Allah ya kiyaye mu. Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, in mun doki wannan ɓangare na farko kan maudu'inmu, taqwallah, yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku tsoraci Ubangijinku Allah, haqqa tuqatihi, hakikanin tsoronsa, ba tsoron Allah a kwamaza da munahunci ba. Allah ya ce: wala tamutunna, kada ku yi wata wata har mutuwa ta kan muku, illa wa antum muslimun, sai dai in kuna musulmai. Visa na shiga aljanna kenan shine musulunci. Ubangiji mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fara ba mu labari kan wannan ɓangare, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Yace: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku yi zance wanda take daidai. Musulmi, in za ka yi zance, in ka san ba alkhairi a ciki, to kai shiru, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai in za ka yi magana, ka faɗi alkhairi. In ka san maganan ba alkhairi, to kai shiru. Ga Ubangiji mu Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma yana ba mu labari a cikin Alkur'ani sa mai girma, ya ce: kulu qawlan sadida, in kun yi zance wanda take da katari, zance na daidai na gyara, yuslih lakum a'malakum, shi ubangijin ku Allah sai ya gyara ayyukanku baki ɗaya.
Zunubakum, sa'annan Ubangiji mu Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, faqad faza, hakika mai shi ya samu rabo, fawzan azima, rabo mai girma. Akan wannan kake samun wasu jama'a na musulmi suna yaudaran mutane a cikin zatuttukansu, suna yaudaran matasa, su ce su ke kan sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce ati'u Allah wa ati'u rasula, ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Su ke nan su ke bin Allah, su ke yin manzan Allah. Alhali kuma in ka bincike su, ka lura da ayyukansu, sai ka samu sun kauce ma aikin Allah, sun kauce ma aikin manzon Allah. In kana son masu bin Allah, masu bin manzon Allah, sai ka dubi sufaye ɗan tariku kamar tarika Tijjaniya. Za ka duba saman mu zuwa kasan mu, ka ga haske ne. Koma ake yi saboda Allah ake yi. Komai kaga ake yi cikin lamarin tarikan munga, to lalle ba a yin ta don wani manufa sai dai don neman yardan Allah, don neman ko don bin tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ati'u Allah wa ati'u rasula. Sa'an ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ubangiji mu Allah tabaraka wa ta'ala ya warware mana, ya karasa shiryar da bayinsa waɗanda ke neman shiriya. Saboda mutum, Ubangiji mu Allah ya warware maka, ya nuna maka, ya baka zabi, kamar yadda yake cewa cikin suratul Insan, ya ce hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura.
على الإنسان حين من الدهر، حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Yace hal ata ala al-insan. Wannan malama suka ce halin nan suna nan daidai huɗu da ma'anoninsu. Nan ana nuna lalle kan ya taba zuwa a rayuwa na ɗan adam wata lokaci, min dahar, a cikin rayuwarsa na zamunna, lam yakun shay'an mazkura, bai zama mutum ma balle a ambaci sunansa. In mun dubi kanmu da shekaru 50 ko shekaru 60 da suka wuce baya, nan dukan mu ba ko dai a nan cikin zaman mu ba. Na ce 50 da na biyu a ce nake a ya kamata ya kai 60. Da to ko 70 an samu zama da hadisi. Ya ce in mun lura nan shekara 70 da suka wuce baya, nan dukan mu ba mu nan, to ina muke? Wannan tambaya ma kada ya ishe ka, ka tambaye kanka in shekaranka 40, to tambaye kanka shekara 50 da suka wuce ina kake? Sai ka zamo lam takun shay'an mazkura, baka zama mutum ma balle a ambaci sunanka. Allah ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi.
خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce inna khalaqna al-insana, mu muka halicci mutum, min nutfatin amshajin, daga ɗigo na maniyi waɗanda ko wanda suke sun haɗu da juna, faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya mutum yana mai gani, sa'annan kuma yana mai ji, ko yana mai ji yana mai gani. Mahallu shahid, Allah ce inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Musu Allah mun shiryar da mutum hanya, mun nuna masa ga hanyar nan in ka bi zaka je aljanna, wannan hanya in ka bi zaka hadu da hallaka da azaba na ubangijin mu Allah. Allah ya fita hakkinka, ya nuna maka sauran kai ka yi zabi. Zabin da za ka yi shine makomanka. Mu mun zabi Allah, muka zabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka nemi wata falala bayan abin da Allah ya wajabta mana, inda muka yi daban da sauran wasu tafarkayya kenan, ko da sauran wasu hanyoyi kenan, shine bayan Ibadu da Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta mana, sai muka ce muna son abin da ya fi matsayi da ke kan matsayi na musulunci kadai. Shi yasa za mu kara wa kanmu nafilfili akan koyarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba son zuciya ba, koyarwa na manzan Allah. Shi yasa in ka bi mu ka lura da ayyukanmu, duk abin da kaga muna yi daga alifinta har ya'inta za ka same ta a sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ga wani abu daban da ta sha bamba da irin wannan, to ba cikin ayyukanmu suke ba. Wani ne kawai yake haze da jama'a, yama-yaman shi ya rako, ya ga jama'a na falala, jama'a na Allah, jama'a na manzan Allah, sai ya biyo layinmu. Amma wannan sharin yana kan shi, ba aikinmu ba ne. Saboda sau da yawa ana ganin wasu mu da ake ganin 'yan faila, 'yan tarika, sai a ga suna cikin wasu halaye wanda yake ba musulunci ba ne. Kan Facebook kuma kana ga wasu ababa, ranka sai ya baki. Wani ya yi drawing Shehu Ibrahim a bayan shi, tattoo na Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Wai bayan shi, wai da shi zai mutu. Wai da shi, kan shi ma kiso ke kan shi. Daga kan shi har kafan shi duka ba musulunci ba ne. Balle abin da ya rubuta a jikinsa. To irin haka in wani ya gani sai ce ai ga shiriritan da ake ciki, to ka san wannan ba aikin mu ba ne. Ba abin da Shehu Ibrahim ya nuna ba ne. Ba abin da Shehu Tijjani ya nuna ba ne. Ba tarika Tijjaniya kenan ba. Tarika Tijjaniya ibada ne. Ibada ne da ta soma kan istighfari, salati ga Annabi, la ilaha illallah. Waɗannan ayyuka uku shine aikin 'yan tarika Tijjaniya. Kuma babu inda za ka samu waɗannan ayyuka sai cikin Alkur'ani, sai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokutan ma da muke zama mu yi waɗannan azkare, dukan su baki da suna cikin Alkur'ani, kana samun su kuma a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ababa yana da damuwa, dole ne cikin bayananmu mu ƙarfafa irin waɗannan, ko da ma ba maudu'i ba ne, ya zama maudu'i don dole. Saboda wannan yana iya batar da wani wanda bai fahimci tarikan ba, da ya ga wannan sai na ga shiririta ake yi, ko ba shiririta ba ne. Ka zo ka tsaya gindin masallatai yau ka ji abin da muke faɗi. Mu karanta Fatiha, mu yi istighfari, mu yi salati ga manzon Allah, mu yi la ilaha illallah, mu kare wazifan. Baka ji mun kira ma sunan Shehu Tijjani ba, baka ji mun kira sunan Shehu Ibrahim ba. Daga Allah sai Annabi Muhammad. To tarikan kenan. Kuma wannan ita ce musulunci, wannan ita ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Duk wani abin da za ka ga ana yi, wasu rataye-rataye, wasu gashi a yi su ko ta yaya, ba tarikan ba ne, son rai ne, ganin daman wasu ne. Domin mun iya tambaya, shin yanzu in kaga musulmi na sata, ka ce musulunci ya nuna mana satan nan? A'a, son ransa ne, musulunci ya hana shi sata. Shi yasa in ma kaga mutum yana tare da mu, yana riƙa carbi, yana shiga masallaci, yana hailala, sai kana ganin shi yana wasu ayyuka da yake ba musulunci ba ne, to ka sani ba tarikan ne ya sa shi wannan ba, son ransa ne, son zuciyarsa ne. Ubangiji mu Allah ya sa mu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanke mana zukatanmu, ya tarbiyyantar da mu. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya wanke mana zukatanmu, ya tarbiyyantar da mu daura da tarbiyyantarwa na Annabi Muhammad da ya samu. Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu haka ya tarbiyyantar da mu, ya wanke mana zukatanmu da istighfari da salati ga Annabi da la ilaha illallah. Kanta muke kai. Kisa waɗannan halaye guda biyu ko rukunin rayuwa guda biyu, in dai matukan ka riƙa wannan tarikar ka da kyau, wallahi za ka fi kowane irin musulmi kwatanta musulunci da ƙwarai. Saboda Allah ya cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم
Aflaha man zakkaha, wa hakika wanda ya salkake zuciyarsa, hakika mai shi ya samu rabo a wurin Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda za ka yi kuma ka samu sarkaka na zuciya shine yawan ambaton Allah. Shi yasa ɗan tarika Tijjaniya, zuciyanka da'iman tana tare ne da haske. In dai kana tarikan nan da kyau, to za ka samu zuciyanka tana tare da haske. Istighfari da kake yi tana wanke maka zuciyanka. Salati ga Annabi Muhammad da kake yi tana wanke maka zuciyanka. La ilaha illallah ma gaba ɗaya kenan. Hatta kyashi na dan uwanka bai kamata kana ji ba in lalle kana cikin wannan tarika Tijjaniya, saboda zuciyanka Allah ne kawai. Ubangijin mu Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hadisin Kudus yana ga wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce sama da kasa duka lam tasa'ani, in ji Allah, wai bata yalwace shi ba. Girman sarautansa ya fi ƙarfin sammai da kasa, domin yana nan ma kafin ya halicci sammai da kasa. Yace inda yake zama ya wala shine zuciyar mu'mini. Zuciya na mu'mini da take ambaton Allah, to mazaunin Allah kenan. Shi yasa dukkan mu'mini da ke yawan ambaton Allah, yana yawan istighfari, yana yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka same shi haske ke zuciyarsa. In haske kuwa ya shiga a zuciya, ya zauna a zuciya, sai zuciya sai ta samu nasuwa. In ta samu nasuwa, duk wani abin da ya kauce ma shari'a, zuciyan ba za ta ba gangan jikin dama ta yi ba. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa
ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Shi wannan ambaton Allah an kai yawaita yi, zuciyarka zai haske. In ya haske, ka samu tsoron Allah ya zauna a ciki. Da kuma ka samu tsoron Allah, ji Allah, wa man yattaqillaha, wanda ya tsoraci Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa mafita. Dukkan mu'mini da ya yarda da Allah, ya fawwada komansa ya ba Allah, to za ka ga ya shiga cikin wani hali, saboda tsoron Allah da ke zuciyarsa, sai Ubangiji ma Allah sai ya fita shi cikin wannan hali. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Ubangiji mu Allah kuma sai ya azurtar da shi ta inda bai zata bai tsammani ba. Shi dai in tsoron Allah ka yana da alamar tambaya, amma in ka san ka ke zuciyarka ka ji tsoron Ubangiji mu Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji Ubangiji mu Allah, wannan alkawari na Allah da yake maka. Bisa so da yawa za mu samu shahannan mu, kaga ba abin da suka sa gaba sai dai karantarwa, sai shiryarwa, amma kuma kullum Ubangijinmu Allah yana rufa musu asiri, saboda sun ɗauki komin sun ba Allah. In ka ba Allah koman ka, sai komin ka sai zama na Allah, Allah kawai zai zama maka jagora. Ga labarin wadda baiwar Allah wanda ke tare da mijinta, masuwa ya masuwa, jarauta na dukiya ya kana ci da rufa asiri ya kai inda ya kai. Wanda bawan Allah ya fita, an waye gari abin da za a ci ma ya zama matsala. Ya fita neman halali, ya je yin fama, yin fama, aiki da zai yi na dakoma a biya shi wani albashi ya zo su ci, bai samu ba. Zai zo gida ya ce to bari ya shiga gindin Ka'aba ya dai nafila, ya gode ma Allah da ya sa ya fito gida lafiya kuma zai koma lafiya. Yana gindin Ka'aba ya yi nafila, ya yi godiya ma Allah. Kun san ba wani addu'a da ya kai ka ce alhamdulillah, ba addu'a da ya kai ka ce ma Allah alhamdulillah, ka yi addu'ar duniya gaba ɗaya. Shi kenan ya godiya ya tashi, sai ya ga burgami. Da ya ɗauki wannan burgami ya buɗe, dinari 1000 ke ciki. Dinari 1000, mu ɗauke shi kamar 1000 Ghana, 10 million kenan. Gaba dama bayan hauli ba kowa, sai zo da shi gida.
Ya ce ga abin da muka samu, na je neman aiki ma da zan yi ban samu ba, amma da na je na gode ma Allah ga abin da Allah ya ba mu. Sai ta ce Allah bai ba mu ba, kamar yarka hajiye mai kaya a mai neman kayansa. Tun da ba aiki kai aka baka ba, mayar ka hajiye mai kayan ya zo ya nemi kayan shi. Kaga mace bayar Allah, mai amana, mai tsoron Allah. Shikenan sai ya daho, yana zuwa ne da nasihan matansa, ya zo ya kai, sai ya ji wani na shela, waye sintuwa, sintuwan adadi kuɗi kaza? Sai ya ce ni, kuma ga kayanka. Sai ce riƙa. Da ya duba shi sai ya sake fidda wata sabuwar burgami, ya ce wannan burgamin kan nan dinari 1000 ke ciki, amma kuma ga dinari daidai da 9,000, ka kara su zamo 10,000. Ya ce garin yaya? Ya ce eh, sarkin garinmu ya aiko ni, ya ce in zo in sadaka ga bawan Allah mai tsoron Allah mai amana. Ko ba zan iya ganewa ba sai in mun yadda wannan 1000, in mai shi ya kawo ya bayar, mu san shi mai amana ne, da makomo da shi ga arzikinka. Kaga ji, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Jama'a, ɓangare na maudu'in mu na biyu shine husnul khuluq, kyakkyawan tabi'a. Duk na lokaci ya faci, kamar sauran minti 5. Husnul khuluq, kyakkyawan tabi'a. Muka ce ko yaya za ka yi ibadunka, dole ya kamata ka kyautata ma mutane da kake tare da su, ka gyara zamantakewanka. So da yawa yau zangonninmu babu inda za ka ga an kiran sallah masallaci, ka ga masallaci bai cika ba. In misali lokacin magariba ne ana kira kawo kowa ya wace ana salloli masallaci. Amma in ka binciki rayuwarmu da juna akwai matsala, matsala masu yawa da dole ya kamata mu gyara waɗannan matsaloli kafin mu samu yadda muke so. Saboda in ka kyautata alakanka da Allah, dole ka kyautata alakanka kuma da mutane. Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala akan kiyaye haƙƙi na juna, wato wannan husnul khuluq, kyawawan tabi'a, shine mutum ka ba makwabcinka haƙƙinsa. Kada na farko ka rena makwabcinka saboda baya da shi. Akwai wani baya da kobo, amma matsayinsa a wurin Allah sai ka gani kamar da shi ba kowa ba, ga shi nan cikin wasu ragogi ne haka. Inda Allah zai nuna maka matsayin shi a wurinsa da ka yi mamaki. Na farko kenan. Na biyu, ka zama mai kyautatawa zuwa ga makwabcinka, musamman in Allah ya baka kana da shi sama ga makwabcinka. Sa'an nan na uku, ka kyautata ma mutane zato. Saboda matsala kuma da muke fuskanta shine yawan munana ma juna zato. Ka ba dan uwanka dama, ya wuce ma bai gaishe ka ba, ka ɗauke shi bai ganka ba ne. Eh, ɗauke shi bai ganka ba ne. Kada nan take kama gaba da shi. Ka gaishe shi bai hansa ba, ɗauke shi bai ji ba ne. Saboda baka sani ba, takila ka kun babu addu'arsa Allah zai karɓi. Wannan na tuna min da labarin wani bawan Allah da ya bar duniya aka bisa. An bisa shi, jama'a da sun ka zo kan kabarinsa, ɗaya ya yi addu'a, Allah ya karɓi addu'arsa. Wani mafarki ya ga bawan Allah nan cikin ni'ima. Ya ce, na ganka cikin ni'ima, na ji daɗi. Ya ce, ai ba aiki na yasa na samu wannan rahama ba. Mutum da ya cikin waɗanda suka rako ni ya mini addu'a, saboda addu'arsa Allah ya mini rahama. Ya ce, ya aka yi? Ya ce, da aka hajiye ni aka saka ni a kabarina, tun kafin a rufe kabarin, wanga bawan Allah, bawan Allah ne, mai tsoron Allah ne, mai girmama mutane ne, mai girmama baki ne. Sai ce, Allahumma innaka ta'lamu annahu law kana dhayfi la akramtu. Ya Ubangiji, ka san da cewa inda wanga ga wannan, inda bako ne a gidana da na girmama shi. Wal'ana huwa dhayfuk, amma gashi yanzu ya zo yana bakonci.
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
التكبير، التكبير.